Kamun da aka yi ma Mahadi, mu ba wannan wallafa bidiyon ne muke ganin cewa shine dalilin da ya sa aka kama shi ba. Amma shi Mahadi saye dan adawa ne da jam'iyyar APC da kuma wannan gwamnatin. Sun iya su bi diddigin yan gwagwarmaya su kama su ko'ina, amma ga yan ta'ada a daji suna bidiyo, suna hawa dandalin sada zumunta, suna cin karensu ba babbaka, ba za su iya su bi diddigin su su kama su ba. To wannan ta saukar musu da maki warwas kenan. Yan gwagwarmaya suna aka raina musu wayo, ana iya bi diddigin su duk na a ja ɗauke su dire. Amma mu ba mu yadda da kame-kame na jefi-jefi ko na wariya ko na nuna rashin gata wa ɗan Najeriya kamar yadda mu muna jin kamshi an yi mishi. Domin idan ana zargin shi cewa ya saukar da bidiyo na karya ko ya ba da labari na karya, to ai akwai mutane da yawa da suka yi karya a ƙasar nan.
To kamar misali, kana da wasu misalai ne na wasu da watakila kake ganin sun wallafa bidiyo haka da za su iya haddasa hatsaniya kamar yadda gwamnati take zargin Mahadi misali, wanda kuma kake ganin gwamnati watakila hankalinta bai kai ba, ka jawo hankalinta ka tallafa musu da bincike bayanai?
Idan an duba masu magana da yawon shugaban kasa waɗanda suka fita suka ce a tattalin Najeriya ta farfado, tsaro ta farfado, yan Najeriya suna kaza, kaza ta yi kaza, waɗannan ma ba gaskiya ba ne, su ma a ɗibe su a bincike su.
Amma kun yarda cewa kamar misali zargin da gwamnatin Najeriya take na cewa ya wallafa wannan bidiyo ba na gaskiya ba ne ba, misali kun ga cewa kuma kun ga gamsu cewa kuskure ne, sai dai kuna ganin bai kamata a kama shi ba kenan?
Ba mu yadda ba, shi yasa muna ce su kawo hujjojinsu. Mu har ba mu yadda ba.
To amma Solomon Dalung, wasu za su ce kamar tunda akwai abin da a harshen ku na shari'a ake cewa sub judice, wato magana in tana gaban kotu ba a cika tattauna ta ba. Amma in aka ka dubi wannan cewa tunda kotu ne aka ce za a kai sa, me zai hana ku zura ido ku jira ku ga adalcin da kotu za ta yi masa, tunda dai kotu za ta yi ana sa ran taimako adalci?
Ai maganganunmu ba wai muna karan sai a binciken da kotu za ta yi ba. Muna gaya wa gwamnati ne cewa eh, lalai mun na'am, tunda yanzu kun fita za ku yaki waɗanda suka walla bidiyo na karya da ba da labaru na karya, akwai su da yawa, a hada su domin kotu ta samu aiki. Ba mu yi magana akan abin da ke gaban kotu ba.
Kamun da jami'an tsaron Najeriya suka yi wa ɗan gwagwarmaya Mahadi Shehu a baya-bayan na ci gaba da haddasa cece-kuce a sassa daban-daban na Najeriya. Shin yaya girman wannan matsala take a Najeriya? Ya kuma ƙarfin gwamnatin Najeriya wajen shanye kalamai na adawa daga 'yan gwagwarmaya da ma mutanen da suke mata gyara? Wannan na daga cikin abubuwan da za mu tattauna da Barista Solomon Dalung, tsohon minista a gwamnatin ta tarayyar Najeriya. Barista, barka da shigowa wannan tattaunawa. Ka je ka gana da Mahadi Shehu a inda ake tsare da shi, kamar ya ka iske shi?
Eh to, yau dai na wuce a gidan yari ta birnin Kaduna domin in tabbatar na ɗaya shi dan gwagwarmaya wanda muka karanta cewa an kama shi kuma an kai shi kotu ana tsare da shi a wajen, tabbas yana wurin. Na je na gan shi yana wurin, yana cikin koshin lafiya kuma hankalin shi ba a tashe yake ba. Ya fahimce kuma cewa wannan hasari ne na aiki na 'yan gwagwarmaya. Kuma muka gaisa muka zanta game da tuhuman da ake misa da kuma yaya shari'a take a kotu. To an gudanar da shi ne a gaban kotun magistrate, kuma kotun magistrate ba ta da hurumi a ƙarƙashin doka ta mishi shari'a akan wannan tuhuman da ake mishi a ƙarƙashin dokokin ta'addanci. Saboda haka ta yi wani abin da ake cewa a sha'anin shari'a Najeriya riko kafin a kai mutum gaban kotun da ta dace. To mu kuma tun da wannan kotun ba ta da hurumin shari'a, ba ta ma da hurumi da za ta ta ba da belin shi. Ganin haka ne lauyan shi ya tuntube babban kotu na jihar Kaduna ƙarƙashin dokokin nema wa ɗan ƙasa yanci, wanda sashi ta 41 ta kafa wannan dokokin, wanda ake ce da ita Fundamental Human Rights Enforcement Law, domin a ba da belin shi. Kuma kotu ta sa rana 8 ga wata ɗaya wannan domin za ta saurari ba'asi daga bakin lauyoyi, kuma ta sani ko za ta ba da belin ko ba za ta bayar ba. To nan ne a inda yake, kuma ya shawarce ni da a dada karfafawa da inganta ta zaman lafiya, al'umma su doki abin da ya faru kaman hasari ne na aiki.
Ka yi maganar tuhuma, kamar me ya gaya maka cewa gwamnatin Najeriya take zargin sa da aikatawa?
E, tuhuman da ake masa shi, na fara ganin lauyan da yake kare shi. To lauyan ne ya gaya min cewa ana masa tuhumomi guda biyu. Na ɗaya, sa bidiyo wanda bai tabbatar da su ba, tsohon bidiyo ne na abin da ya faru a wani wuri daban, kuma ya sauka da shi ya yi bayani kamar abin da ya faru yanzu ne. A wannan sun ce ta karya dokokin ta'adanci na Najeriya. Sa'ilin nan tuhuma na biyu suka ce ya yi wannan ne da niyan domin ya tunzura al'umma ta fado cikin tarzoma. To waɗannan su ne tuhumomin da suke tuhume shi da shi.
Bacin ɗan gwagwarmaya ne kai kuma barista ne, kamar yadda ma yanzu kusan jama'a suka sani. Wato lauya ne, masanin doka ne. Bisa sanin girman zargin da ake wa shi Mahadi Shehu da kuma yadda ka san sa a gwagwarmaya da dokokin Najeriya, kana ganin kamar yana da hujjojin da zai iya wanke kansa daga waɗannan zarge-zarge?
Eh, to wato tsarin shari'ar mu ya nuna cewa wanda yake zarge mutum shi zai kawo hujjoji ya tabbatar da wayannan zarge-zarge din. Saboda haka mu a ɓangare na waɗanda za su kare shi, mu za mu yi kwantan bauna ne mu saurare su. In da za su iya su cika wannan wa'adi wanda doka za su cika wannan nauyi wanda doka ta daura musu, na tabbatar cewa ya aikata wannan laifofin kuma da manufan tada tarzoma da kuma tarwase al'umma ta kawo rashin zaman lafiya. So wannan nauyin ba yana kanmu ba ne, nauyin yana kan gwamnati ne wanda take riƙe da shi bisa ga dokokin ba da shaida ta Najeriya. Saboda haka mu dai idan har sun yi kuskure cikin gabatar da wannan kamar yadda doka ta yi tanadi, mu to mu ta yanka saka. Domin wannan nauyin wanda doka ta daura shi ne cewa dole sai an kawo tabbacecen shaida wanda babu alaman tambaya a kanta. To wannan Kuturu da barin gida.
Hujja ta yankan shakku kenan.
Eh, babu shakku.
Kafin ganin shi Mahadi Shehu din a gidan yarin Kaduna inda ake tsare da shi yanzu, ka yi kalamai da suke nuna kamar za ka shiga Kaduna kama haɗa gangami domin ganin an sako sa, kamar yaya abin yake?
Eh, wannan a lokacin da ba mu san dalilan da aka kama shi ba. Shi yasa na fita na kira ga gwamnati su bayana mana wani laifi ya yi ko laifofi ya yi wanda aka kama shi. Salin nan idan waɗannan laifofin da suke tuhuman shi da shi, to su gabatar da shi a gaban kotu. Domin mu yan gwagwarmaya ba mu shakka cewa in mutum ya taka doka a yi mishi shari'a, mu yarda da wannan, don haka doka ta faɗa. Amma mu ba mu yarda da kame-kame na jefi-jefi ko na wariya ko na nuna rashin gata wa ɗan Najeriya kamar yadda mu muna jin kamshi an yi mishi. Domin idan ana zargin shi cewa ya saukar da bidiyo na karya ko ya ba da labari na karya. To ai akwai mutane da yawa da suka yi karya a ƙasar nan. To mu tun da yake lokaci ne ya zo a kama duk wanda ya karya, to sai a tattara su gabaki ɗaya a hada da Madin a yi musu shari'a. Wannan shine adalci. Amma ba zai yiwu a je a kama Madi kadai, sa'adin nan ga waɗanda suka yi wani karya ma wanda tana da nauyi fiye da nashi, kuma suna yawo suna walawa. To kaga irin wannan a ƙarƙashin demokradiyya ba za ta kawo zaman lafiya da fahimta da kuma ganewa a tsakanin 'yan kasa ba.
Kenan kamar Barista Solomon Dalung, ku kuna ganin cewa wannan kamu da aka wa shi Mahadi Shehu kenan akwai wata kullalliya, ba wai wallafa bidiyo ne na kuskure da ya yi ba, misali kamar yadda gwamnati yanzu take zargin cewa bidiyo ne na boge wallafa.
E, mu kamun da aka yi ma Mahadi, mu ba wannan wallafa bidiyon ne muke ganin cewa shine dalilin da ya sa aka kama shi ba. Amma shi Mahadi saye dan adawa ne da jam'iyyar APC da kuma wannan gwamnatin. Tun a gwamnatin mai gidana tsohon shugaban kasa Baba Buhari yana adawa, yana sukan gwamnati. To a yanzu suna gani ya zafafa da wannan adawan da yake yi. To domin a tone dutse, domin a ba aya tsoro, shine aka kama shi a ganinmu. Domin wallafa bidiyo na cikin kuskure bai isa gwamnati kare su ce sun kama shi akan wannan ba. Kuma kamar da na nuna cewa akwai mutanen da suka wallafa abubuwa sun ba da kage ma labaru wanda ya isa ya rikice da kasan, to ba a kama su ba. To yaya Mahadi ne Ibn Shehu shi za a ji a cafke a kama shi domin wallafa bidiyo?
To amma Solomon Dalung, wasu za su ce kamar tunda akwai abin da a harshen ku na shari'a ake cewa sub judice, wato magana in tana gaban kotu ba a cika tattauna ta ba. Amma in aka ka dubi wannan cewa tunda kotu ne aka ce za a kai sa, me zai hana ku zura ido ku jira ku ga adalcin da kotu za ta yi masa, tunda dai kotu za ta yi ana sa ran taimako adalci?
Ai maganganunmu ba wai muna karan sai a binciken da kotu za ta yi ba. Muna gaya wa gwamnati ne cewa eh, lalai mun na'am, tunda yanzu kun fita za ku yaki waɗanda suka walla bidiyo na karya da ba da labaru na karya, akwai su da yawa, a hada su domin kotu ta samu aiki. Ba mu yi magana akan abin da ke gaban kotu ba, ba mu yi bayani akan ma shaidu da za su kawo ba, ba mu kalubalance shari'a da za a mishi ba, babu. Mun tabbatar cewa mun yarda da shari'a wanda za a yi masa bisa ga adalci. Amma tunda yanzu ana lokacin bincike ne aka kama shi, kuma ana lokacin bincike ne, to akwai sauran waɗanda suka wallafa bidiyoyi da kage da yawa, a hada da shi domin wannan gidan fursunan ta yi ba manya-manyan ba'i. Wannan shine magana.
To kamar misali, kana da wasu misalai ne na wasu da watakila kake ganin sun wallafa bidiyo haka da za su iya haddasa hatsaniya kamar yadda gwamnati take zargin Mahadi misali, wanda kuma kake ganin gwamnati watakila hankalinta bai kai ba, ka jawo hankalinta ka tallafa musu da bincike bayanai?
Ai a cikin maganar da na yi, na nuna cewa mai ba shugaban ƙasar shawara a lokacin zanga-zanga ya fita, Malam Nuhu Ribadu ya fita ya bayana wa majalisar kasa wanda ta kumshi tsofaffin shugabannin kasa, manya-manya iyayen kasa, ya gaya musu cewa waɗanda suka yi zanga-zanga yan ta'adda ne, kuma suna da goyon baya na ƙasashen waje, kuma suna da ke da waɗannan yan ta'addan. Yayin da kuma aka kai yan ta'addan shi da ya faɗa a gaban kotu, mun gan ƙananan yara ne wanda ba su kai shekaru 15 ba, wanda an azabtar da su da yunwa, suna faɗi suna tashi a gaban alkali, har alkali ta gudu ta shiga cikin ofishinta. Wannan kage ne, kuma ita ma ta saba wa doka bisa ga wannan kamun da suka yi wa Mahadi. Idan an duba masu magana da yawon shugaban kasa waɗanda suka fita suka ce a tattalin Najeriya ta farfado, tsaro ta farfado, yan Najeriya suna kaza, kaza ta yi kaza, waɗannan ma ba gaskiya ba ne, su ma a dibe su a bincike su. Saboda haka abin da muke faɗa shine wai mutum ya wallafa bidiyo a cikin kuskure, wato hali ne na ajazi, ba zai kasance cewa da ya zama dan adawa sai a kama shi ana mishi tuhuma ba.
Amma ku kun yarda cewa kamar misali zargin da gwamnatin Najeriya take na cewa ya wallafa wannan bidiyo ba na gaskiya ba ne ba, misali kun ga cewa kuma kun gamsu cewa kuskure ne, sai dai kuna ganin bai kamata a kama shi ba kenan?
A'a, mun yadda da za yi sai in an kai shi kotu sai ce ya yarda a daura shi. Ba mu yadda ba, shi ya sa muna ce su kawo hujjojinsu. Mu har ba mu yadda ba, domin a bakin su ne muke ji, maganan su ne muke faɗa, tuhuman da suke mishi ne muke magana kai. Amma ba mu yadda ba, don kamar ni nan ban ga ma bidiyon da ake magana a shafin shi ba, ballantance eh gashi nan. Ko ma in na gani din, ganin ai bai isa a idon doka ba, kuma a tsarin shari'a ba. To saboda haka sai abin da shaida ta nuna gaban alkali.
To yanzu wannan kamun da aka yi masa da kuma irin yadda kuke zargin ita gwamnatin shugaba Tinubu da waɗannan abubuwa, idan da za a baka dama ka baiwa ita gwamnatin Tinubu maki wurin haƙuri da take da ku masu adawata, maki nawa za ka bata?
Eh, zan bata dai 20 bisa 100. Saboda me na faɗa haka? Abin da suka yi a lokacin zanga-zanga, keta haki wa bil'adama da aka yi a lokacin zanga-zanga a birnin Kano, muna kallon ɗan sanda yana rawa da bindiga, yana buga ƙirji, yana harbe-harbe mutane. An kashe mutane da yawa wanda suka fita zanga-zanga ba su da komai sai dai kwalla a hannu, suna cewa mai yarda mai yarda ba. Waɗanda inda aka yi tarzoma, akwai matakai na daƙile tarzoma da ba za a yi amfani da makami na hallaka rai ba. Akwai ruwan zafi, akwai barkonon tsohuwa, kamar yadda aka yi amfani da su a cikin birnin Abuja. Amma a waɗansu wurare an keta haki, an hallaka rayuka. Kaga wannan ba daidai ba ne, an keta doka. Kame-kame na yan adawa, waɗansu waɗanda suke suka gwamnati, fakewa a yi amfani da waɗansu a kama su, kamar lauyan da aka ce a babban lauya ɗan uwansa ne ya kai karansa aka kama shi. Irin yadda aka kama shi daga Lagos da yadda an kai shi kotu da sarka a hannu, ba wai yana tawaye ba, mutum ne ba mu san shi da tashin hankali ba, ba wai yaki ba, amma sun sa mishi sarka a hannu domin su wulaƙanta shi, su wulaƙanta yan adawa da kuma yan gwagwarmaya. Kaga wannan ma tana na ta nuna maki su na kare hakkin bil'adama. Sa'alin nan yadda su sun iya su bi diddigin yan gwagwarmaya su kama su ko'ina, amma ga yan ta'ada a daji suna bidiyo, suna hawa dandalin sada zumunta, suna cin karensu ba babbaka, ba za su iya su bi diddigin su su kama su ba. To wannan ta saukar musu da maki warwas kenan. Yan gwagwarmaya su ne aka raina musu wayo, ana iya bi diddigin su duk na a ja ɗauke su dire, amma yan ta'ada ba za a iya bi ba. To kaga nan shi yasa sun samu 20 da suka samu nan, shine tunda ba su gama kama mu duka sun kulle ba, to suna da 20 bisa 100.
To a ƙarshe, kamar ku sauran 'yan gwagwarmaya da gwamnatin Najeriya ba ta kama ku ba, wannan kama da aka yi wa Mahadi Shehu me yake nuna muku?
Wato in an dake kura a kai an kara mata ƙarfi. Mu yan gwagwarmaya, abin da yake kashe mana jiki shine idan muna gwagwarmaya ba kula da mu ba, to wannan yana kashe mana jiki har ya sa mu yi ciwo. Amma idan muna gwagwarmaya ana kama mu, ana duka, ana kulle, to wannan kamar an yi mana allura na aikin soja ne. In ka ji yadda hankalin yan gwagwarmaya ya tashi da yadda mutane suna ji a'a, to a ce su ne aka kama ba kaɗan ba ne, suna da yawa. Amma me, Mu abin da muka gaya musu shine wannan kasan ƙasar mu ne. Muna kaunan ƙasar, muna kaunan 'yan Najeriya, muna kaunan shugabanninmu. Amma mun kyamance salon mulkinsu. Salon mulkinsu ne mun kyamanta. Kuma wannan salon mulkin ne shi muke adawa da shi, ba su ba. To amma sun ɗauka cewa tunda mu mun kyamanci salon mulkinsu muna adawa da su, babu. Ai su halittu ne na Allah. Ba mu muka halicce su ba, ba za mu ki su ba. Amma wannan azaban da aka sa al'umma a ciki, kuma shugaba ya ce bai yi nadama ba, kuma mun kowane rana muna ganin mutuwa, mutane suna mutuwa, to wannan ne ba za mu yarda da shi ba. Saboda haka kama ma'adin da aka yi, an yi ma gwagwarmaya allura ne, wanda alluran ƙarfi ne, wanda yanzu kowa ya sani cewa ana iya kama shi koyaushe.
To a ƙarshe, kamar akwai wani saƙo da shi Mahadi Shehu daga gidan fursuna da ake tsare da shi ya baku ya ce ku sanar da jama'a?
Sakon da shi dan gwagwarmaya Mahadi ya bani shine a gaya wa 'yan Najeriya kamun da aka yi masa kowa ya kwantar da hankalinsa. Shi yana na lafiya, a yi zaman lafiya da juna, a yi haƙuri da juna. Za a ci gaba da shari'a kuma za a bi hakinsa ta fuskan doka, domin a mai dokan barci ba zai yi gyangyaɗi ba. In muna so a yi abin da yake da kyau, to dole mu goye bayan zaman lafiya. Saboda haka yan Najeriya su yi zaman lafiya da juna, su yi haƙuri, kada a yi wani abu saboda dalilin kamun da aka masa. In Allah ya yarda zai fita.
Barista Solomon Dalung, tsohon minista a tarayyar Najeriya, DW Hausa tana godiya sosai.
To na gode nima.
DW Hausa, Hausa, Hausa.